Kallafa ma kaina, ko Annabi bai yi ba, ashe yana da kyau mutum ya kallafa ma kansa: Allah, na yi alkawari kullum zan maka kaza. To shine Alqur'ani yake magana anan: wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadharin fa inna Allaha ya'lamuhu wa ma lizzalimin min ansar. Duk azzalumi ba zai samu taimako ba, ba inda zai je ya samu taimako a wajen Allah, sai ya bi ayoyin da Allah ya rubuta masa ya bi su. In ya bi su ne zai samu taimako a wajen Allah.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ونكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairun lakum, wa nukaffiru ankum min sayyi'atikum, wallahu bima ta'maluna khabir. Allah dai har yanzu ya bi mu, yana ba mu yanda za mu yi sadakan nan. Jama'a, Qur'ani yana ta magana da mu. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, idan kun bayyana lokacin da kuke ba da sadakan, to madalla da yin haka. Wa in tukhfuha, in kuma kuka ɓoye ta ma, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara'u, idan kuma kuka ɓoye ta kuka bawa masu nema, fuqara wanda ba su da shi, wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum, haka yafi soyuwa a gare ku. Wa nukaffiru ankum min sayyi'atikum, za mu goge muku daga cikin ayyukan da kuke yi munana, za mu goge muku, mu mayar muku da shi alheri. Nukaffiru ankum sayyi'atikum, wallahu, sani shi Allah, bima ta'maluna khabir, duk abin da kuke yi khabirun, yana kallon ku, ya san me kuke yi. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. Anan ba Qur'ani a baya yake cewa akwai wanda yake bada sadakan ri'a'an nasi ba, yana bada sadaka amma don mutane su gani, a ce, "A ai malam wane da alhaji wane, wai ai in kana neman mai sadaka a layin nan ka samu wane." Dama tuntuni abin da yake fitowa ya yi sadakan don a ce wane mai sadaka ne. To sai wasu za su ji tsoro, to ni kuma ya za a yi? To gashi Allah ya ce in aka zo aka bayar don mutane su gani. Sai Allah ya ce a'a, ai niyya Allah yake dubawa, ya niyyan bayarwan. Idan niyya mai kyau ne, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, ai idan niyya mai kyau ne, in kun bayyana ta sanda kuke ciyarwa ko bayarwa, madalla da wannan abun. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ana nufin zakatul mafruda. Zakka ita baka isa ka ce cewa wai ai a ɓoye za ka dinga ba da zakka ba. A'a, zakka ana so in za ka bayar ka fito fili ka ba da zakkanka. Me yasa? Saboda mutane su maka shaidan ka ba da zakka. Na biyu kuma, yanda mutane suka maka shaidan kai mai arziki ne, Allah ya ce to ina so su maka shaidan kai mai bayarwa ne. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, idan kuka ba da zakkan a fili ma yayi, saboda ai sun maka shaidan mai arziki kuma sun maka shaidan mai bayarwa. To anan kaga Allah ya ce a bayyana, don haka duk wanda ya zo ba da zakka bai isa ya ɓoye ba. An ce ka fito ka ba da zakka saboda ka koyawa, min sha'airin layi ne zakka, ana so kuma a gani. Don haka kaga lokacin da ka fito kana yi, makwabtanka za su gani, yan uwanka za su gani, a nan za su gane cikin kaza nawa ake fitarwa. Malaman da suka zo suna rabawa za a gane zakka nawa ake fitarwa. Amma in kai a ɓoye, waye zai san nawa ake bayarwa, me ake bayarwa, me da me ma ya kamata a bayar? Wasu malamai kuma suka ce a'a, ai mutum biyu ne masu arziki. Akwai wanda yake bayarwa yana so a san shi mai arziki ne. To Allah ya baka dama ka bayar, ba matsala. Shine kamar na wani malami da aka gansa in ya tashi fitowa sai ya sa kaya masu kyau, kayan masu kuɗi da alkyalba mai kuɗi, da in ka gansa ba ka ce malami ba ne, za ka yi tsammanin sarki ne. Sai aka tambaye sa aka ce, "Alaga ta malam, mu da yanda muka san malamai ba haka suke shiga ba, in ka gansu dai za ka tausaya musu." Ya ce, "A'a, ni mai kuɗi ne, na sa rigan ne saboda wanda baya da shi ya gane ina da shi, ya zo ya tambaye ni."
In bashi ba wai ɓoyewa ba ne, a'a, na sa arzikin ne dan da mutane ba su san ina da shi ba. Rana ɗaya Allah ya azurta ni, to ba na so in ɓoye, ina so duk wanda ya ga wannan rigan ya san cewa ina da kuɗi, don haka zai biyo ni gida ya zo ya karɓi arziki, sai sa nake sata. To Allah ya ce idan mai bayarwa ne yana so a sani, shi ma ya bayyana ya bayar, na karɓa, ba ri'a annasi ba ne, almuhim ya zama cewa don Allah aka bayar. Wa in tukhfuha, wasu malamai kuma suka ce ka san akwai wani mai kuɗi, kuɗi kaman zai kashe shi, amma ba zai taɓa bari ka gane yana da kuɗi ba. Duk yanda za ka yi da shi ba zai bari ka san ya kwana da naira ɗaya ba. Sai Allah ya ce to shi ma na ba shi dama, in baya so a gane ya fita cikin dare ya ɓuye ya bada kuɗin saboda kar a gane yana da kuɗi. Ka gane mai kuɗi da wanda yake da shi da wanda yana da shi baya so a gane. Allah ya ce ba matsala, halinka ne, na gane kuɗi ne baka so a gane, ko dan saboda ɓarayi ko dan wani abu. To shi ma in ka je ka ɓuya a hakan ma sai ya yi rawani ya bar idansa, cikin dare zai je ya bada kuɗin. Eh, bai san ba a san dai, eh to Allah na dai bayar, amma dai ba na so a gane ni mai kuɗi ne, amma dai ka ce a bayar, na bayar. Allah ya ce shi ma ya yi. Almuhim ka bayar dan Allah. Ana ba da kissa cewa akan bayarwa, wani bawan Allah ya ce Allah, yau ina so in fita cikin dare, amma ba na so kowa ya san na ba da arziki na, amma ina so arzikin nan ya sauka hannun wani mutumin kirki ya yi amfani da kuɗin da na bashi. Daga fitansa sai ya ga wani mutum ya fito yawon barikinsa, ya fito gidan karuwai, kawai sai ya bashi kuɗin. Da safe yana zaune kawai sai ya ji wannan mutumin yana cewa kai, wani jiya ya ganni na fito bariki na, dama kuɗi na bai ishe ni ba na gidan karuwai, kawai ya ganni ya bani kuɗi na, na yi mamaki, maimakon ga almajirai can su dinga bayarwa. Sai ya ƙara cewa kai, yau kan zan fita, in Allah ya haɗa ni da mutumin kirki in bashi kuɗin nan. Daga fita sai ya haɗu da wata karuwa, bai san karuwa ba ce, sai ya ɗauka ya bata kuɗin nan. Da aka dawo gida sai ya ji karuwan nan ta zo wucewa tana magana, ta ce kai, jiya wani sakarai ya zo wucewa, na fito bariki na ban ma samu kwastomomi ba, kawai shi ya zo wucewa, ba wai zai kwanta da ni ba, haka kawai ya ɗauki kuɗi ya bani, kuma bai komai da ni ba, ya tafi. Ga almajirai can. Washe gari ya ƙara fitowa ya ce Allah ka haɗa ni da wani dai. Sai ya samu wani attajiri mai kuɗi wanda ya fi ƙarfin abin da zai bashi, amma attajirin ɗan marowaci ne, baya so ya ga ya fitar da naira ɗayansa. Sai ya ɗauki kuɗin nan sai ya bashi. Sai attajirin da ya zo yana cewa wani wawa jiya ya ciro kuɗin da bai ma kai in ba mai gadi na ba ko wani abu, wai ya ɗauka ya bani, amma saboda dai a rage wa mai ƙarfi ƙarfi, kawai na karɓa na yi amfani da shi. To kaga anan shi ya fita dan Allah ne, amma wa'inda ya mi wanda kuɗin ya je hannunsu a wajensa bai yi sa'a ba. To sai Allah ya dalilin wannan sadakan da ya bayar ɗin, sai Allah ya juya masa. Me ya zama? Sai ya zama ita shi wannan mazinacin da aka bawa ya ce ikon Allah, ni in kwana ina aikin banza, wani bawan Allah kuma ya fito yana aikin alheri har ya haɗu da ni ya bani. Allah, daga yau na tuba, ba zan ƙara yin zina ba saboda kuɗin da mutumin na ya bani. Karuwan nan ita ma ta ce Allah, mutumin nan ashe in ka zauna ma a gida arzikinka zai zo ya same ka. Allah, na fita aikin banza amma baka hana ni arzikina ba, ka ba sa akan titi wani ya zo ya bani. Ashe tabbas in na zauna na nutsu za ka azurta ni Allah, ba sai na yi karuwanci ba. Daga yau na daina yin karuwanci. Mai kuɗin nan ya ce Allah kenan, Allah yanzu wannan shi ma gashi baya da kuɗin, hala bai kai nawa ba, amma ji yanda yake da zuciyan bayarwa, nawa ya fi nashi amma ya bayar. Allah, to ni ma daga yau na yi alkawari duk abin da ka ce in bayar zan dinga bayarwa saboda Allah. Kaga wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allah ya'lamuhu. Lokacin da kuke bayarwa din, sani shi Allah ya sani, karka damu ko hannun wa ya faɗi. Kama a wannan zamanin da zaka ga almajirai sun zo, sai ga mutum yana cewa almajiran nan kuɗi ne da su, dalla kai tafi ka ba mu waje. Mutum ya zo yana maka bara kaza, a'a, ba ruwanka. In ma duniya yake mallaka ba shi, fa inna Allah ya'lamu, ya san abin da ka bayar din. Kowa ya tambaye ka, in dai ya tambaya, ɗauka ka bashi.
Saboda abin da ka bayar ɗin dama ba don ka ƙara masa arziki ba ne. A jama'a, sau nawa mai arziki zai gina masallaci ko zai gina makaranta, ya kira masu kuɗi 'yan uwansa zo su ba shi kuɗi a buɗe makaranta, ko ba a haka? Yana da kuɗin ko baya da shi? Yana da shi, amma ya fitar ya bayar saboda yana so ya ci gaba da wasu ayyukansa, ballantana almajiri. Sai sa mutum a kula da ciyar da miskinai, a kula da ciyar da mutane, saboda kafirai fa da aka tambaye su a Ƙur'ani, ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Me ya shigar da ku wuta? Suka ce ba mu kasance cikin masu sallah ba ne, kuma mun kasance idan almajiri ya zo muna koran shi, ba mu ciyar da miskini. Irin haka ne yanzu za ka ji ana cewa almajiran nan su ne wanke-wanke gidan karuwai, su ne kaza, su ne kaza. Don haka a kama almajirai a ɓoye, a hana karatun ƙur'ani, a yi kaza, a yi kaza. Duk inda ka ga almajiri shi yake zama terrorist. Duk inda ka ga ana ta zagi, tare da gwamnati ba ta ɗauki nauyi na yi wa almajiran nan wannan abu ba. A nan gaban za mu yi wa tsohuwar gwamnati da ta wuce ta Abubakar Sani Bello a irin himma da ya ɗauka, wanda mu shaida ne, ya ɗauko mu akan cewa ganin ya yi ma warwaran tufka, saboda ya ga ya yi wato maganin almajiranci, wanda har ya buɗe makarantar Alƙur'ani, ya samu mu Sheikh Dahiru Bauchi Foundation a kai muna kula da ita, wanda muka yi ƙoƙarin hakan ya samu. Amma saboda a cikin gwamnatin aka samu wasu wanda ba su ba mu haɗin kai ba, sai dab da zai sauka bayin Allah a cikinsu suka taimaka mana muka fara aikin, wanda yanzu haka mun ci gaba. Muna roƙon Allah ya ba wa wannan gwamnati sabuwa ita ma dama ta duba wannan lamari, ta ci gaba da tafiya a kai, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ciyar da miskini wato babban magana ne. Wani annabi, wani kafiri ya ce wa wani annabi, ka je ka gaya wa Ubangijinka, idan dai ba a mana ruwa ba, bai ba mu abin da muke so ba, mu ma za mu masa abin da baya so. Shikenan, ya ga ikon Allah, yau kai kuma za ka yi wa Allah abin da baya so, to bari in na je in gaya mishi. Da ya je, Allah ya ce, meye ne bawanka ya gaya mun? Ya ce, ai cewa in ce maka in baka musu kaza ba, su ma za su ma abin da baka so. Allah ya ce, ka tambaye shi me zai mun bana so. Ya ce, ka ce masa miskinan nan nashi da almajiran nan nasa zan wahalar da su, in hana su abinci, na san ya fi son su akan kowa. Da ya zo ya gaya wa Allah, Allah ya ce, ka yi haƙuri, ka ce zan masa ruwa, don Allah kar ya taɓa mun miskinai na. Don haka taɓa miskini bala'i ne jama'a, wallahi shine bala'o'in da muke shiga yanzu. A ce an hana miskini abinci, an hana shi, a'a, a nemo, a daina sata. Mutum ɗaya ya tara a account ɗinsa naira biliyan 100, biliyan 50, biliyan kaza, ya mutu ya tafi ya binne kuɗi a gidansa. Wasu ana ɗibo kuɗi ya ɓaci a soakaway, wani ya ɓaci a ceiling, wani ya ɓaci a kaza. Amma ka ga mutum in ya fito zai fara magana, almajiran nan su suke ɓata mana gari, su suke mana kaza. Alhaji, kuɗin da ka fito da su ɗin nan, fito da su mana. Za ka ga almaji, wallahi da ana ba da zakka yanda ya kamata, yanda shari'a ya gindaya, ana fitar da sadaka yanda shari'a ya gindaya, sai an zo ana yawo da sadaka ana wa zai karɓa, ba a samu wanda zai karɓa ba. Wallahi lazim, a ce yanda Allah ya raba haka ake yi a doron ƙasa, wallahi ba za a samu. Sai an zo ana jama'a ga kuɗi nan, waye zai karɓa? An rasa wanda zai karɓa, saboda ba yanda Allah zai sa abu a yi a ce an wahala an yi abu. Shine ai maganan ba yutil hikimata man yasha. Ai ya ba ku ne don ya auna hikiman ku, ya ga za ku yi amfani da shi ko ba za ku yi ba. Sai sa karatunmu na can baya ya ce duk wanda bai yi aiki da ayoyin ba, faqad zalama nafsahu, kansa ya cuta. In kana da kuɗin ne, gashi kana nan, EFCC sun zo sun tona gidanka sun fa. Akwai gwamnan mu a Bauchi, tsohon gwamna, ya gina gida mai tsadan tsiya, da EFCC ta zo neman kuɗi, garu ta dinga fasawa da ceiling da tiles, duk kuɗin da ya kashe a gidan haka aka dinga fasawa, wai ko ya ɓoye kuɗi a ciki. To da Allah jama'a, ina amfanin haka? Ashe da tun kafin ya yi haka ya raba wa al'umma, ya ciyar da mutane, da ba kai ga haka ba. So nawa za ka yi kuɗin ka gama ka tara ɗin, duk wanda ya tafi EFCC tana nan tana jira. A In tubdu sa, Qur'ani yana magana cewa wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadharin fa inna Allaha ya'lamu wa ma lizzalimina min ansar. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. In kun bayyana sadakan a fili, ko dan ka koyawa, uba zai dinga sadaka dan ya koyawa 'ya'yansa su gaya ake yi. In bai yi a fili ba, ba za su gani ba. In ya zo sadakan ma ya ba wa 'ya'yan, kai je ka ba wa wane, kai ɗana wane, ɗauki shinkafa kaza kai shi gidan wane, kai ɗana je ka gidan wane, na ga yana neman kaza. Ka dinga sa 'ya'yanka ma suna zuwa, kaga a fili kai dan ka koyar. Wannan ba laifi akan shi, ba kayi ba ne ri'a'an nasi. Fani in mahiya wa in tukhfuha, in kuka ɓoye, wa tutuha alfuqara fa huwa khairul lakum, kuka zo kuka samu miskinai cikin dare kuka ba su, to wannan yafi sauyuwa a gare ku. Wa nukaffira ankum min sayyi'atikum, zamu wato goge muku sayyi'atikum, abubuwa munana da kuke yi, wannan sadakan da kuke yi, Allah zai goge muku wannan abubuwan naku. Ma'ana sadaka tana kankara zunubin mutum, tana kankara bakin cikin mutum, kamar yadda hadisin Umaru yake kawa, tadarakul gumuma wal humuma bis sadaqati. Ku riski bakin ciki da tashin hankali da yawan sadaka. Yawan sadaka yana ƙara tsawon kwana, yawan sadaka yana kiyaye mutum daga bala'i. Yawan sadaka, duk wanda yake ba da sadaka ba zai yi nadama a rayuwar duniya ba. Domin Allah kafin ka bayar, shaidan ya riƙe hannunka. An ce shaidanu sun fi 70 suke riƙe hannunka kar ka bayar. To in ka ƙwace ka bayar, to Allah ya gwada maka kai nashi ne kenan. In tubdu sadaqat fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. To haka yafi sauyuwa gare ku. Wa nukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu, sani shi Allah, bima ta'maluna khabir, yana sane da duk abin da kuke yi, yana kallo.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Wannan.